أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A yau muna ɗauke ne da bayani dangane da amfanin namijin goro. A namijin goro yana da amfani sosan gaske ga lafiyan ɗan adam, kuma ana sarrafa namijin goro a magance cututtuka da daman gaske. A bincike ya nuna namijin goro yana da wani sinadari na antioxidant. Shi wannan antioxidant ɗin an yi amanna da cewa yana taimaka ma lafiyan hunhu. Daga cikin fa'idojin da namijin goro yake yi, yana sanya kuzari, yana kuma ƙarfafa garkuwan jikin ɗan adam. Sannan ana sarrafa namijin goro kamar yadda na yi bayani wajen magance cututtuka da daman gaske. Amma saboda yanayi za mu kawo muku biyu daga cikin cututtukan da za a iya amfani da namijin goro a magance wannan lalura a samu lafiya da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma kafin nan muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Wannan ya nuna ba ku danna mana subscribe ba kenan. In dai kuka ga subscribe da jan rubutu, sai ku danna wannan subscribe ɗin, za ku ga ya canza, za ku ga alaman ƙararrawa daga gefe, sai shi ma ku danna shi. Wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu masu ilimtarwa, faɗakarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, ya nuna kuna son shirye-shiryenmu. Yanzu kai tsaye ku biyo mu a cikin shirin. Daga cikin cututtukan da ake amfani da namijin goro a magance, mun ce za mu kawo guda biyu. Na ɗaya, namijin goro yana maganin, yana ƙara ƙarfin mazakuta. Zan iya cewa kusan da yawa daga cikin magungunan ƙarfin mazakuta, idan aka yi amfani da namijin goro ana ganin tasirinsa sosan gaske, wanda wannan namijin goron yana taimakawa wajen wato masu saurin inzali, ya magance wannan matsala ɗin, ya zama na cewa ya magance matsalan saurin kawowa. Har wa yau daga cikin fa'idojin da yake yi, yana ba namiji nishaɗi da ƙarfin gaba sosai, banda magance matsalan wato saurin inzali. Sai magani na biyu da muka ce kamar yadda muka ce za mu kawo muku shine maganin sanyi. Sanyin nan ko kowane iri, sanyin mata ne, sanyi ne mai sa ƙaiƙayin jiki, sanyi ne da ake ɗaukan shi a wuraren wato bayan gida ko fitsari na public, ko wanda ake kwasa ta hanyar wato saduwa tsakanin namiji da mace, sanyi mai sa fitan ruwa, sanyi mai sa ɗaukewan sha'awa. Duk za mu yi bayani yadda za a yi amfani da namijin goro a magance wannan lalura ɗin. Bari mu fara da ƙarfin maza, saboda kamar yadda na faɗa cewa idan namiji bai da ƙarfi, bai da kuzari, bai gamsar da iyalinsa, yana haifa matsaloli da yawa. Mu kunnuwanmu na jin abubuwa da yawa daga ɓangaren matan da mazan. Wannan yasa sai muna jin damuwa akan lalle ya kamata maza su tashi tsaye wajen magance matsala. Na san akwai matan da hakan ke kai su ga aikata zina, saboda me? Mazajensu ba su gamsar da su. So kun ga kuma wani abu ne da zai sa mutum ya hasaran duniya da lahira. Ko kuma ya kai ga kashewan aure, ko da ka an hayayyafa. Kun ga za a bar yara cikin yanayi. To shi yasa za mu fara da ɓangaren ƙarfin gaba da wato saurin kawowa. Akwai wanda ya gaya min cewa matan shi ɗaya sun rabu da ita saboda ba wani abu ba ne, idan yana tare da ita baya wuce minti 1, ba zai ma kai ba wani lokaci in dai aka zo wajen wannan al'amari na ibada. To a taƙaice yadda ake wannan shine, za a nemi namijin goro kaman guda 5 ko 10, sai a cire ɓawon, sai a dandaka shi, sai a busar da shi, sai kuma a ƙara niƙawa ya zama gari. Abu na biyu, sai a nemi kwakwa, kwakwan manja, shi ma kwakwan a cire ɓawon shi, a dandaka shi ya zama gari, ko a daka, ko duk yadda za a yi dai ya zama gari. Sai a nemo dabino, dabino ma a samu busasshen a niƙa shi ya zama gari. Wayannan abubuwa guda uku idan aka haɗa, Za a zo a haɗa su wuri guda ne, sai a nemi zuma. Zuman nan lita 1 ne, rabin lita ne, sai a juye cikin wannan haɗin namijin goro da kwakwa da dabino, sai a motsa shi sosai, sai a riƙa shan cokali 2, babban cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da yamma. Da izinin Allah aka ɗauki lokaci ana wato sha, za a samu ƙarfi da kuzari a ɓangaren wannan al'amari, sannan kuma zai magance matsalan sauran kawowa. Wannan yana daga cikin haɗi masu tasiri sosai a ɓangaren wato wannan tafiya ɗin. Sai abu na biyu, wanda yake fama da sanyi kowane iri, abin da za a yi shine kowace irin sanyi, ban cire ma, ban ɗaga ma kara ba, kowace irin sanyi, a nemi namijin goro, a nemi citta, a nemi tafarnuwa. Ina jin mun yi bidiyo a kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da irin tasirinsu. Wannan tafarnuwa aka samu kaman ƙulli guda, a cire shi, a daddaka shi, sai a nemi cittan nan mai yatsu, shi ma a daddaka shi, sai a nemo namijin goro kaman guda 5 a daddaka, sai a haɗa wuri guda, sai a ɗibi cokali ɗaya a dafa shi cikin ruwan zafi, sai a riƙa sha da safe da rana da yamma. Ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da rana, ƙaramin kofi da yamma. Idan haɗin ya ƙare, a ƙara haɗawa, ai kamar sati 1 zuwa sati 2 ana shan wannan magani, da izinin Allah cututtuka na sanyi, mai sa ƙaiƙayi ne, mai sa fitar ruwa ne, mai ɗauke sha'awa ne, mai duk nau'in sanyin da ka sani, da izinin Allah idan aka yi amfani da wannan haɗi da muka yi bayani, insha Allah za a dace da izinin Allah subhanahu wataala. Idan kun ji daɗin wannan magunguna, ku yi mana addu'a kuma iyayenmu addu'a. Sannan kar ku manta ku danna mana like, domin wannan zai sa ya nuna kuna son abin da muke yi. Rashin like ya nuna kamar ba kwa jin daɗin al'amarin kenan. Ba ka kira mu ka ce, "Malam, na yi amfani da maganin ka, na ji daɗi, Allah ya saka da alhairi," ba kawai. Eh, ka yi like shi ma za mu ji daɗin wannan. Mun gode, ku zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.